Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar a zaɓen 2023 ya kai wata muhimman ziyara ga tsohon ministan cikin gida Rauf Aregbesola. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Alhaji Atiku Abubakar ya kai wata muhimmiyar ziyara ga tsohon ministan cikin gida Rauf Aregbesola a gidansa na ƙauye da ke Ilesa a jihar Osun a ranar Juma'a. A wannan ziyara, Atiku ya samu rakiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasa a zamanin mulkin Goodluck Jonathan, Alhaji Namadi Sambo. A cikin falon na gidan Aregbesola an hangi Atiku da abokan tafiyarsa da sauraron waƙoƙi masu kiɗa da ake danganta su da tafiyar siyasar Aregbesola. Waƙar da suka rera ta ƙara ɗaukar hankali. Tinubu ma'alule a 2027, ma'ana a shekarar 2027 Tinubu zai sha kayi. Atiku na cikin garin Ilesa domin halartar bikin naɗin sabon sarkin Ijesaland Uwa Obokun Uba Clement Adosayi Hasrob Ajomokun na uku. A wani faifan bidiyo da Atiku ya wallafa a shafinsa na Facebook, an nuna yadda Aregbesola ya tarbe shi da kyakkyawan tarba tare da jikin sabuwar tafiyar siyasarsa. Cikin waɗanda suka tarbi Atiku tare da Aregbesola akwai tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Osun Honorable Najim Salam da tsohon sakataren gwamnatin jihar Moshood Adeoti da tsohon sanata mai wakiltar Osun ta Yamma Adewolo, shugaban tafiyar Aregbesola ta jihar Alhaji Isa Adesiji da wasu daga cikin tsoffin membobin majalisar zantarwa na mulkin Aregbesola lokacin da yake gwamna. A wani hannu kuma ku ji gwamnati za ta sayar da rukunin gidaje 753 da aka ƙwace daga hannun Emefiele ga 'yan Najeriya. A cewar hukumar EFCC, gidajen da aka kwato su ne kaddara mafi girma da aka taɓa kwatowa tun kafuwar hukumar a shekarar 2003. Bayanin haka ya fito ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar gidaje da raya birane ta tarayya ta fitar a lokacin da ministan gidaje da raya birane Ahmed Kangiwa tare da shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta annadi EFCC suka jagoranci tawagar haɗin gwiwa wajen duba gidajen da aka ƙwace. Gidajen, wanda a baya yana da alaƙa da Emefiele, EFCC ta kwato ne a watan Disamban 2024 kuma ta mika shi ga ma'aikatar a hukumance bayan umarni da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.